Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku bayanai kan motocin jaruman Kano da suke da ɗan karan tsada. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Motar Naziru Sarkin Waka. Fitaccen mawakin nan kuma jarumi Naziru M. Ahmad, wanda aka fi sani da Sarkin Wakan San Kano, ya bankaro motar da babu kamar ta a kakaf masana'antar Kannywood. A shekarar ta 2018 ma jarumin ya sayo wasu motoci guda biyu masu kirar BMW masu tsadar gaske. Sai dai a wancan lokacin ya bayyana cewa gori aka yi masa shine yasa ya sayo motocin. Mawaki Naziru M. Ahmad, wanda ake wa lakabi da Sarkin Wakan San Kano, ya sayi ɗolliyar motar da ta ɗauki hankulan jama'a matuƙa, a kuma cika da mamaki, musamman jin irin zunzurutun kuɗin da ya sanya wajen sayan wannan motar. Sunan motar ita ce AMG G-Wagon Benz, sannan mawaki shine fara ɗora ta a shafinsa na Instagram, inda ya rubutu kamar haka akai: "A buɗe mata." Kamar yadda shafin Kano Explosive suka binciko kuma suka yi kiyashi, sun bayyana cewa wannan sabuwar mota ta Naziru Sarkin Waƙa kudinta ya kai dalar Amurka 125,000, wanda ya yi daidai da naira miliyan 58 a canji yanzu a kuɗin Najeriya. Bayan wannan mota da Naziru Sarkin Waƙa ya siyo mai ɗan karen tsada, ya sake buɗe manyan motoci sababbi masu tsada a farkon wannan shekarar tamu ta 2021. Kafin Naziru ya siyo wayannan motoci, sai da ya postin hotunan motocin a shafinsa na Instagram kan a zama masa ɗaya daga cikin motocin wanda ya fi kyau. Ya yi rubutu kamar haka: "Sun bani sha'awa ne, sai nake so ku bani shawara, please." Sai ga abu mamaki, bayan kwanaki kaɗan da neman shawarwari da ya yi, aka ga ya siyo duka biyu motocin da ya ce a zama masa ɗaya daga cikinsu. Akalla duka biyu motocin farashinsu ya kai naira miliyan 75,500. Kafin Naziru Sarkin Waƙa ya sayo wannan motocin, Adam A. Zango ne jarumi da ya sayi motar da ta ji hankalin mutane saboda tsadarta. Daga ƙarshe dai yanzu a duk Kannywood ba za a ce ga wanda ya fi Naziru Sarkin Waƙa motoci masu tsadan gaske ba.
Idan bidiyon ya muku daɗi, kada ku manta ku danna mana like.
Motar Adam A. Zango. A yayin da yake nuna hotunan sabuwar motarsa a shafinsa na sada zumunta wato Instagram a shekarar ta 2019, jarumin da ake wa lakabi da Fresh Zango ya yi alfahari da cewa wannan lokaci ne da ya bambanta kansa daga sauran jarumai. Jarumin ya mika godiyarsa ga Allah bisa ikon da ya bashi na mallakar sabuwar motarsa, ya ce, "Bayan kowane murmushi, akwai godiya ga Allah bisa dukkan alheri da ya yi min da kuma wanda zai yi min. Na sai sabuwar mota da sunan Allah. Lokaci na ne yanzu, ina godiya gare ku bisa goyon bayan da kuke bani a kullum," in ji shi. Wrangler Jeep da Adam A. Zango ya siya, aka ce farashinsa ya kai naira miliyan 25.
Motar Hadiza Gabon.
Fitaccen jaruma masana'antar shirya fina-finai Hausa ta Kannywood, Hadiza Gabon, ta yi murnar samun kyautar motar alfarma daga wurin wata kawarta, Laila Ali Usman, shugabar kamfanin L&N Interior. Jaruma ce da kanta ta sanar da lamarin samun kyautar motar a shafinta na Instagram, tare da mika godiya ga aminiyar tata Laila. Hadiza Gabon ta rubuta: "Ina godiya Madam Kudi, sabuwar mota ta Land Interior, ina godiya," cikin harshen Turanci. Tuni dai a lokacin abokanan sana'arta da na arziki ke ci gaba da tururuwar turo mata da saƙon taya ta murna ga jarumar Hadiza Gabon. Aka ce farashin motar akalla ya kai naira miliyan 11.
Motar Nuhu Abdullahi. Kamar yadda ya sanar, wannan yana ɗaya daga cikin burin da ya so ya cimma cikin shekarar ta 2018. Jarumi ya sanar da haka ne a shafinsa na Instagram tare da hoton motar don nuna farin cikinsa da yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya. Su ma dai sauran abokan sana'ar shi da masoyan shi masu bibiyar shafinsa na kafar sada zumunta sun taya shi murna.
Nuhu Abdullahi ya ɗaya daga cikin jarumai matasa da tauraruwarsu suke saka da haskawa a masana'antar Kannywood. Ya fara da shirya fina-finai, kana ya sauka wajen fitowa a cikinsu. Motar tasa aƙalla ta kai naira miliyan 12. Motocin Tijjani Asase da Jamila Nagudu wanda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ba su kyautarsa. A shekarar nan ta 2021, fitaccen mawaƙin nan na siyasa kuma shugaban mawaƙan shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, Dauda Kahutu Rarara, ya gwangwaje wasu daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood da kyautar motoci. Daga cikin waɗanda Rarara ya yi wa kyautar, akwai Jamila Nagudu da Tijjani Asase, ya kuma ba su motoci ƙirar Toyota Matrix ne. Ba wannan ne karo na farko da fitaccen mawaƙin ke yi wa jaruman masana'antar shirya fina-finan Hausa 19 ta arziki ba. Lokuta da dama sukan fita su nuna jinjinawa da yabawa akan wani abun a zo a gani da ya yi musu a shafukansu na sada zumunta. A wani bidiyo da aka wallafa a shafin Riyar Rarara Multimedia ta Instagram, an gano jaruma Jamila Nagudu cike da farin ciki da murna a lokacin da Rarara ke miƙa mata mukullin motar da ya mallaka mata. Haka zalika, an gano Tijjani Asase shi ma yana karɓar tasa mukullin motar cike da farin ciki. Abokanan aikin waɗannan jarumai sun yi wa mawaƙin ambaliyar addu'o'in Allah ya saka da alkhairi. Farashin irin waɗannan motoci da Rarara ya basu aƙalla dai ya kai naira miliyan 7. Idan bidiyo ya muku daɗi, ku danna mana like, sannan muna godiya kan kallon wannan bidiyo da kuka yi. Amma kafin ku tafi, akwai wani dan tambaya da za mu muku da za ku amsa mana shi a ta comment. Cikin waɗannan jarumai mata, wacce jaruma ce wacce ba ta taɓa yin aure ba? Ta ɗaya, Jamila Nagudu, ta biyu, Aisha Aliyu Samiya, ta uku, Hafsat Idris. Sai ku amsa mana shi a ta comment, mun gode.